Ta riga ta lalace, ba shi ma da jam'iyya hannu, domin binciken da muka yi, ita jam'iyya da yake cewa tasa ce, a kotu ta nuna cewa ba jam'iyyar shugabanci ba a hannunsa take ba. Kuma jam'iyyar da ya canjawa wato logo ko kuma alamar jam'iyyar, an ce wannan haramtacce ne. Saboda haka wannan da ya riƙe ma kin ga ba jam'iyya ba ce. To mutumin da ya rasa jam'iyya, kin ga ai dole ne ya samu makoma. Kuma gashi sun riga sun bata al'umma a jihar Kano. To amma duk da haka dai, tun da yake dama can dai gindinmu ɗaya, mun taɓa jam'iyya ɗaya, kuma yanzu ba shi da madogara, ba shi da madafa, duk ya ɓata da ko'ina. To saboda haka kin ga ba za ka ga hannunka ya ruɓe ka ce za ka yanke ka yar ba. Dole saboda haka dole mu muna gayyata shi ya dawo cikin jam'iyyarmu domin ya rufa wa kansa asiri.
Wasu na zargin cewar yana sai da jam'iyyar taku ta APC, amma ka yi masa kaka gida, ka gana wato kamar ku 'yan jam'iyyar ta APC ba kwa san ya shigo din.
A to ai waɗannan al'umma ne suke sa ra'ayinsu, amma kamar mu da muka san al'amuran kaiwa da komowa na jam'iyya da kuma mulki na ƙasa, muna ganin idan tunda dai ba su da makoma, bai kamata mu ba su suna waligigi ba na neman inda za su shiga, kuma duk inda suka je ma kamar ba a so su shiga can ɗin. To idan ka ga ɗan uwanka duk inda ya je ana koro shi, to menene a aibin kai ka ce ɗan uwanka ya dawo gida?
Ma'ana to saya masa kenan kai ka kira su shigo ta jam'iyyar ta APC, ganin yadda cewar wasu jam'iyyun suna guje su.
To ai bana son ya tagayyara ne a matsayinsa na babban ɗan siyasa a Najeriya.